أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Asabar, 9 ga watan Rabi'ul Awwal, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 10, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021. A yau insha Allahu ina son zan hurga wani tsokaci mai muhimmanci, wanda akwai karatun da na yi a baya, na so na hurga wannan tsokaci ɗin, amma lokaci bai bani dama ba, sabila da na iyakance mu wannan karatun minti 40 ne gaba ɗaya. Da minti 40 ɗin yayi, sai na yanke karatun sakamakon akwai wani abun da yake gabana wanda nake so na ɗaura. Shine karatun da na yi akan shubuha guda bakwai da Izala Salafiyya suke yaɗawa dangane da hana yin mutane maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda wannan shubuhan na amsa su gaba ɗaya bayan na zayyano su. Sukan ce Annabi bai yi ba, don haka tunda Annabi bai yi ba bid'a ne. Sukan ce sahabbai ba su yi ba, da alheri ne da sahabbai sun riga mu yi. Sukan ce kullu bid'atin dalala, kasancewansa bid'a ya zama ɓata. Sukan ce ranan aihuwan ya dace da ranan wafati, don haka murna kuke yi ko bakin ciki. Sukan ce ai 'yan Shi'a Fatimiyuna su suka fara maulidin, don haka kwaikwayon 'yan Shi'a kuke yi. Sukan ce ana cuɗanya maza da mata, don haka wannan haramun ne. Sukan ce da ibada ne da an gaishe cikin littattafan fiƙihu. Wanda duk waɗannan amsoshin na amsa su, wanda a gaban amsoshin da na bayar, wautan mai kawo waɗannan shubuhohin domin ya ruguza halaccin maulidin Manzon Allah ta fito ɓalo-ɓalo, wudu shamsi fi kabadi sama, wanda duk mai neman gaskiya zai gamsu ya natsu ya gane cewa nasabta mauludi da haramun ta hanyar waɗannan shubuhohin, ko nasabta mauludi da bid'a ta hanyar wannan shubuhohin, ainihin zalunci ne da kuma butulci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin na tafi kai tsaye akan maudu'in da na rubuta wa mutane, akwai wata latifa da nake so na kawo, wanda nake so ya shiga kwakwalwan kowa da kowa. Wanda yake kin yin mauludi, ko yake gaba da mauludi, ko yake haramta mauludi, ba mun ce dole sai ka zo ka yi musharaka da mu akan tsarin da mu muke yi domin maulidin Manzon Allah ba. Ya kamata kuma ya halatta kuma ya cancanta ka je ka yi murna da samuwan Manzon Allah ta kowane sifa. Ƙila shi wanda yake gaba da mauludi, abin da bai yi masa ba shine mustalah da ake amfani da shi na kalmar mauludi, mauludi, mauludi. A'a, idan kalmar mauludi shine damuwanka, wannan mustalah ne da mu muke amfani da shi domin bayyana murnar mu da farin cikin mu da zuwan Manzon Allah. Kai ma zaka iya neman wani mustalah ka yi amfani da shi domin nuna farin ciki da murnar samuwan Manzon Allah. Ka iya kiransa walima, ka ce waliman girmama farin ciki da ran aihuwan Manzon Allah. Ka iya kiransa taron tarihi, dalilin alheri da ya zamo ya samu a duniya wanda babu alherin da ya kai shi. Amma kar ka yi ƙaidi ma kanka ka ce dole dole sai ka dawo, ko kuma muna so mu dawo da kai ne sai ka yi i'tirafi da mustalah na maulidi. Amma mu a gurinmu idan mun ce mustalah na maulidi, muna nufin farin ciki da murna da samuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuwa ai kowane musulmi ma, in dai musulmi ne wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ban tsammaci za a ce akwai musulmin da baya farin ciki da zuwan Manzon Allah ba. Sai dai kila ya ce shi ba zai yi maulidi ba, amma kuma da wuya ya ce baya farin ciki da zuwan Manzon Allah. Koko wani abin yakan zo da ban mamaki, kaga mutum ya saki jiki sosai, duk wasu abubuwa na shagalin rayuwar duniya ana yi da shi, amma sai an zo lamarin maulidin Manzon Allah sai ya tuno da kalman bid'a. Kwata-kwata baya tuna ta a rayuwansa, sai an ce Annabi Muhammadu sai ya tuna da bid'a. To abin da yasa na ce zan isar mana da wannan saƙon yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda na fahimci cewa tuntuni an yi siyasa wajen rikitar da mutane akan me kalmar mauludi yake nufi. Don haka wani ana ce masa mauludi, abin da zai fara mubadara zuwa ga kwakwalwansa shine wata bid'a da aka ƙirƙire ta domin cuɗanyan maza da mata. Ba haka ba ne. Mauludi Farin ciki ne da murna da samuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la ghair. Amma abin da zai baka mamaki, Salafiya, Izala sun yarda da Ibnu Taymiyya a matsayin jagora a aqida, sun yarda da Ibnu Taymiyya a matsayin jagora a dukkanin fatawoyin addini, sun yarda da Ibnu Taymiyya a matsayin jagora a abin da ya shafi i'tirafi da manhajinsu da suke kiransa salafiya. Amma me zai baka mamaki? Duk fatawoyin Ibnu Taymiyya suna tare da isa 100%, sai fatawa ɗaya, fatawan da Ibnu Taymiyya ya bayar akan maulidin manzon Allah. Abin da zai baku mamaki yan uwa, Ibnu Taymiyya ya yi i'tirafi da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma nuna maulidin manzon Allah wani abu ne na musamman, wanda kasancewansa na musamman har akan ba da lada wa mai aikata wannan maulidin. Amma kuma da yawa sai Izala suka rufe, da yawa sai salafiya suka rufe, da yawa sai suka yi shashatau ga ƙwaƙwalen mutane. Amma ya kamata ɗalibin ilimi ya yi maza maza ya koma ya je ya duba menene Malam Ibnu Taymiyya ya faɗi dangane da maulidi. Ina jin mamaki ƙwarai da gaske, me yasa duk fatawoyin Ibnu Taymiyya ba ku masa tawaye akai, sai fatawan maulidin Annabi shi kaɗai? Me Annabi ya muku? Wani abu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanda ya cancanci a masa wannan butulcin? Mu saurari fatawar Ibnu Taymiyya. Idan muka duba Iqtida'us Sirat al-Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim na Ibnu Taymiyya, shafi na 126. Idan mai mujalladi ne yakan zo a mujalladi na biyu, idan mai mujalladi ɗaya ne yakan zo kuma a shafi na 87. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake cewa: fata'zimul maulidi wattikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'du an-nasi wa yakunu fihi ajrun azimun li husni qasadihi. Ibnu Taymiyya ya ce girmama, fata'zimul maulidi, girmama ran aihuwan Annabi, girmama zuwan Annabi, biki da farin cikin ran zuwan Annabi, wattikhazuhu mausiman, da kuma riƙe wannan ranan wani rana wanda yake da alami na biki da girmamawa. Qad yaf'aluhu ba'dun nasi, wasu shashin mutane suna aikatawa, wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, a cikinsa da akwai lada mai girma, in ji Ibnu Taymiyya. Yace me yasa? Li husni qasdihi, sabila da kyan nufin wanda yayi wannan abu. Abinda Ibnu Taymiyya yake nufi, wanda yayi maulidin Annabi, idan nufinsa da niyyansa shine farin ciki da murnan samuwan manzon Allah, yakan samu ajarun azimun, lada mai girma. Tambaya a nan, shin abin da ba ibada ba ana ba da lada akai? Shin abin da Allah bai san da shi ba, Annabi bai san da shi ba, kuma ya shiga kullu bid'atin dalala, ta yaya za a ba wa mutum lada akai? Wannan fatawan ta Ibnu Taymiyya ne. Na barka da shi, ka koma ka je ka bibiyi magana, sannan ka fito ka karanta shi wa mutane a duniya. Magana na gaba, Ibnu Taymiyya ba a iya nan ba, mu kuma duba shafi na 123, za mu ga Ibnu Taymiyya ya kuma yin maganan maulidi. Yake cewa wa amma wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nas, imma mudahatun lin nasara fi miladi Isa alaihi salam, wa imma mahabbatun lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa ta'zima. Wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihadi la ala al bida'i min ittikhazi maulidin nabiyyi idan. Ibn Taymiyya ya ce kazalika abin da mutane suka farar da shi, imma suna kwaikwayon nasara wajen farin ciki da aihuwan Annabi Isa. Ibn Taymiyya sai ya ce kuma imma suna yi ne saboda soyayya da girmama manzon Allah. Kaga Ibn Taymiyya bai yi ittila'i alan nawaya ba, bai leƙa zuciyar mutane ya musu hukunci ya ce ba suna yi ne ba don Annabi ba, cewa yayi imma suna kwaikwayon nasara, imma suna kwaikwayon, suna murna da zuwan manzon Allah. Ga wani tambaya, waye ya ce ba za a iya kwaikwayon nasara a aikin alkhairi ba? Babu wanda ya faɗi wannan a duk duniya. Mun ga shugaban kowa, shugaban duniya da lahira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya je Madina, sai ya tarar da su suna azumtan Ashura. Sai ya tambayi Yahudawa, me yasa kuke azumtan wannan rana? Sai suka ce yau ne Allah ya halakar da Fir'auna ya tseratar da Annabi Musa. Annabi bai ce ba za mu yi kwaikwayo da ku ba tun da ku Yahudawa ne, a'a. Annabi sai ce nahnu aula bi Musa minkum, mu muka fi cancanta da Annabi Musa a kanku. To ashe da a ce arni, Kirista, Nasara, ba Yahudi zai yi wani abu na alkhairi, Babu laifi ka ɗabbaka wannan abun ma dama bai yi mukhalafa da shari'ar musulunci ba. Al-aslu fi dini al-ibaha. Asali a cikin addini shine an halatta maka, sai dai abin da nasi ya zo ƙarara ya ce wannan abin haramun ne. Dunu susu tun daga kan Ƙur'ani, hadisi, ijma'i da maganganun malamai, babu yanda aka ce a yi maulidin manzan Allah ya zama laifi, a yi bikin maulidin manzan Allah ya zama bid'a. Kai hasali ma akwai ƙiyasin da za a ƙiyasta maulidin nan da ake yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama da wani abin da ya faru lokacin hijiran manzan Allah, lokacin da manzan Allah ya je Madina. Dulu tattafan tarihi sun fitar. Ibnu Jarir ya kawo a cikin Siyaru a Alamin Nubala da ke tarihin annabi, Az-Zahabi ya fara kawowa, ya kawo wannan labarin. A cikin Ibnu Hisha, Ibnu Asakir shi ma ya kawo mana zuwan manzon Allah Madina, mata sun yi dandazo sun fito suna guda, maza suka zo suna rera baitoci suna waƙa. Tala albadru alaina min saniyatil wada'i wajaba shukru alaina ma da alillahi da'i. Wasu maza suka fito ta wasu hanyoyi suna Muhammadu ya Rasulallah, Muhammadu ya Rasulallah, Muhammadu ya Rasulallah. Wasu suka fito suna nahnu jiwarun min bani najjari ya habbaza Muhammad min jari, suna baitoci na annabi Muhammadu. Wasu sai suka ce kiyasan wannan yana kama. Abin da yake kama shine dandazon da ake a fito tituna ana zaga gari ana ɗaga tutoci na murnan zuwan manzon Allah yayi kama da tarban da aka yi wa manzon Allah yawmul hijra. Mu je mu koma tarihi za mu ga kiyasin yana kama. Har yanzu wani kiyasin da zai baka mamaki, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Makka a yayi ranar Fathu Makka ta kenan, wanda a nan ne Hijjatul Wada yake. Manzon Allah ya shigo garin Makka, sahabbansa sun yi layi irin na soji, suna tafiya layi layi, sahu sahu. Aka ce Al-Abbasu baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tare da Abu Sufyan. Abu Sufyan yana ganin dakarun manzon Allah yanda suke shigewa sama da dakaru 17,000. Sai yake ce ma Al-Abbas, Abu Sufyan kenan, lallai mulkin ɗan ɗan uwanka Muhammadu ya girma. Al-Abbasu ya ce ba mulki ba ne, annabta ce kawai. Abdullahi ibn Rawaha ya saka hannunsa a ka, yana baitoci, yana rangada sauti, yana ce al-yawma nadrubukum ala aqabikum darbun yuqilu al-hama an maqilihi wa yuzhilu al-khalila an kalilihi. Yau za mu bige ku a makwallatanku, yau sai mun kawar da ku, yau sai aboki ya gudu ya bar abokinsa. Sayyidina Umar ya je yana tankaɗan Abdullahi ibn Rawaha, yana ce a fi haramillahi wa bayna yaday rasulillah, a harami a gaban annabi zaka na yin waƙa? Annabi sai ya ce ma Sayyidina Umar, da'hu ya Umara fa inna dhalika ashaddu alaihim min waq'in nabal. Ka bashi ya Umar, wannan baitocin da yake min yafi sukan mashi zafi. Wata kiyasin da nake so na ba mu yan uwa a daidai wannan gaba, lokacin da manzon Allah ya fito ya shigo Makka, a daidai lokacin da sahabbansa suke murna, suke fareti, suke farin ciki sabila da an zo nasara ya tabbata, inna fatahna laka fathan mubin, sai ga wasu mutane can sun lallabe a gida suna buɗe ƙofa suna leƙowa, suna buɗe ƙofa suna leƙowa. Waɗannan mutanen da suke buɗe ƙofa suna leƙo wannan sun ɓuɓɓuyan nan sun yi kama da yanzu mutanen da suke buɗe ƙofa ko suke buɗe windo suna leƙowa suna hana 'ya'yansu zuwa gurin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tahaddin ina buƙatan wanda ya iya ko kuwa ya san me Ibn Taymiyyah yake nufi da wannan ibara, dan Allah ina son ya zo ya fassara mu. Ibn Taymiyyah ya ce ko suna kwaikwayon nasara ko suna son annabi, kuma wallahu lallai Allah qad yusibuhum zai ba su lada, sai da ya kawo ma qad bitta haqiqi ko yana nuna ƙarfafa maganan ne, ya ce qad yusibuhum, Allah zai ba su lada ala hadhihi almahabba, akan wannan soyayya, wal ijtihadi da wannan ƙoƙarin, la alal bida'i, ba bid'a ba ne, min ittikhazi maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama idan, a riƙi ranan da aka haifi annabi a matsayin wani rana na idi, na ɗinke-ɗinke da dafa abinci da ziyaran juna da farin ciki da fitowa akan hanya. Ibn Taymiyyah ya ce la alal bida'i, ba bid'a ba ne, in ji Ibn Taymiyyah, la alal bida'i, ba bid'a ba ne, min ittikhazi maulidin nabiyyi idan, a riƙi ranan aihuwan annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin ranan idi. To ni abin da nake tambaya a nan shine, me yasa kuka yadda da Ibn Taymiyyah a fatawoyi da yawa, amma Kuka yi tawaye ga Ibn Taymiyyah akan mas'ala da fatawar da ya bayar akan maulidi. Ko ba abun mamaki bane, lallai biri yayi kama da mutum. Sabila da akwai wani malami daga cikin manya-manyan malaman salafiyya wanda mu'tabari ne a gurinsu. Idan har a izala akwai malami, to wannan za a iya ce masa malami, shine Sheikh Ahmad BUK. Ya yi magana mai kyau akan maulidin manzon Allah, amma me dasi sai suka yi rubdugu a kansa, suna ta masa raddi, suna ce ya yi maganganun da bai dace ba. Ku saurari maganan da shi Malam Ahmad BUK din yayi, sai na yi ta'aliki a kai, sai na bar fagen ma 'yan uwa domin su auna su gani, sannan kuma mu jira waɗanda za su zo su ba mu amsa akan wannan matakin insha Allah.
Shi ne ce me ya kawo misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'ana kana gyara akida kenan. Akwai matsaloli da shedan ke shiga ciki fa yana yi ma mutane illa barna. Duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka san ladabin da za ka yi. An fahimta? To sai shaitan ya zo ya kara ma ƙarfin zuciya, kamar kana son ka yi wani gyara, ka wani gyara a cikin addini, kana so ka gyara aqida. To masu rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah aka ai maganar sa haka kai tsaye. Ai ba za a je Madina don ziyarar manzon Allah ba alhazai, sai dai a je don ziyarar masallacin Annabi, sa'an nan daga baya a je a gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Ma'ana ka san ma'ana wannan maganar? Ma'ana tun daga Makka ka hada fada tsakanin Alhaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ka ce ya kudurce kar ya je da niyyar zashi ziyarar manzon Allah, da ziyarar masallaci zashi. Duk duniyar nan kuma duk inda ka tashi zaka je Madina, ba yadda za a yi zuciyarka ta kauce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ya samu daraja wajen Madina kanta darajar wa ta samu, masallacin darajar wa ya samu, raudan kanta darajar wa ta samu. To sai ka ce a'a, in za ka je ka je da niyyar zuwa ziyarar masallacin Annabi. Ba yiwa kana tafiya kuma zuciyarka bata ce za ka je ka ziyarci manzo Allah ba, ka ce a ba manzo Allah zan je, ni zan je ziyarar masallaci ne. Kana tafiya minti 30 awa da a ba manzo Allah zan je, saboda an ce maka in ka yi haka kai shirka. Ba haka bane ba? Kuma wanda ya haka akan cewa ba daidai bane, ba shirka ya ba, an ce kar yayi kaza yayi, shine yayi sabo. In ka tashi da safe zuwa yamma sabo nawa kake yi? To me yasa duk abin da ya danganci manzo Allah sai ga ana ɗaukar da zafi da zafi da zafi? Saboda duk yadda kai shedan yana so zai, har cikin ibada shedan yana so zai ma illa ne. An fahimta? To shi yasa sai ga ba a girmama abin da ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai maulidi bid'a ne, ai shirka, ai kaza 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 kaza, duk wayannan maganganu da ake faɗa. A'a, Ibn Taymiyyah kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafi na karanta, daga baya littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana. To su Halid Faqi, Imam Ahmad ibn ma ansar sunna na Madina, suke da zafin sunna a Madina, suka ce a'a ba haka nan bane. An fahimta? To duk bid'ar da ake yi a Kano sun kai guda nawa? Da yawa. Duk ba abin da ke tayar ma hankali shi bid'ar maulidi. Ka san abin da shedan ke nufi da wannan? Duk wata bid'a da ka sani a Kano ba ta tayar ma hankali shi masu yin maulidi. An fahimta? Me yasa wannan yafi cin mara yake bata mara? Me kuka ce to in ka ce aikin su kuskure ne, shi to amma ai sun ce suna son manzon Allah ne, kai son manzon Allah kaza, amma ai kaza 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 kaza, har ya zo ya kai yana ta maganganu da yawa. Kowa yanzu YouTube da Facebook da social media kowa ya zama malami ke ɗauko. Ai abincin maulidi ma shi da abincin Kirista duk ɗaya ne. Ba ku taba ji ba? Ai kun fahimta duk abin da ya to wata rana za a yi bayani sosai insha Allah.
Allah ya saka ma wannan malamin da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Wallahi tallahi duk wanda yake bibiyan irin waɗannan abubuwa ya bar imaninsa aka masa wasa da imaninsa akan martaban manzon Allah, wallahi ya cuci kansa. Wallahi ya shirya abin da zai faɗa wa Annabi Muhammadu. Wallahi ya san cewa duk abin da yake yi da sunan yana yaƙi da bid'a, wallahi da Annabi Muhammadu yake faɗa. Yanzu ya ishe ka ishara maganganun da wannan malamin ya yi. Wannan malamin a izala su ne riƙau a izala. Ƙila tun kafin a haife ka yake da awa a izala. Amma me ya ce? Ya ce duk wani tashin hankalinku da damuwanku baya tasowa sai abin da aka ce an ambaci manzon Allah. Yanzu idan rantsuwa ne mutum ya ce na rantse da Allah da annabi, shi haka kawai ya ambato annabin, ba Allah ya ambato ba sai ya haɗa shi da manzon Allah. Yanzu ka zo ka ce wa ma'aikaci wanda zai je hajji kar ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce tun a Najeriya kana son ka haɗa mahajjaci da manzon Allah kenan. Kana nuna masa ya raba zuwan sa Madina da manzon Allah. Ya ce wai me yasa ne ba su tunawa da wani bid'a sai maganan Maulidin Manzon Allah ya zo? Bid'a nawa ake yi a Kano? Bid'a nawa ake yi a Najeriya? Bid'a nawa ake yi a ɗaurin auren raki? Bid'a nawa ake yi a taron saukan Qur'ani? Bid'a nawa ake yi a taron walima? Bid'a nawa ake yi iri-iri? Ba kwanan nan aka yi auren yar ɗan Balalau da yar Kabiru Gombe ba? Ba a Abuja suka yi dina ba da sunan walima? A faɗa mana yanda manzon Allah ya taɓa irin wannan abin da suka yi. Amma sun alakanta abin da addini, sun ba mu abin kariya da addini. Amma idan na manzon Allah ya zo sai a ja jiki, a ce dan me yasa da a yi na manzon Allah? Barin sake danna muku wani magana na Kabiru Gombe wanda zai ba ku mamaki yanda Allah yake matsa wuyan waɗannan mutanen suke faɗan gaskiya lokacin da Allah ya so ya bayyana wani babban mu'ujiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za a yi maulidi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci ake yi da makarantun islamiyya, ko ba haka ba? Kuma abin da ake a wurin karanta tarihin annabi ake yi domin a cusa wa yara da matasa ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In tambaye ku tsakanin ku da Allah, wannan manufar tana da kyau ko ba ta da kyau? Waye bai so ya sa wa ɗansa san annabi? Da makasudin da aka fara yin maulidi shine a sa wa yara san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka zo ɗan islamiyya so su karanta alƙur'ani mai girma. Za a yi maulidi da haihuwar manzon
Yanzu kun ji wannan magana. Idan banda isan Ubangiji yana makura waɗannan mutanen domin su fito su faɗi gaskiya, dan me neman shirya ya shiryo, ta yaya za a ji irin wannan maganan a bakin Kabiru Gombe? Ainihin mauludi abu ne mai kyau, an yi ne don a sa ma yara son annabi, ana karanta tarihin annabi, ana karanta alkur'ani, wannan yana da kyau ko bai da kyau? Suka ce yana da kyau. Ya ce ainihi daga nan maulidi ya fara. Don Allah, don annabi in izala, don Allah, don Allah. Abin da ya sa ko kaga ina ɗaga jijiya akan waya, akan wannan magana, wallahi abu ne da yake da alaka da imani kai tsaye. Wallahi za ka iya fita daga musulunci ba tare da ka sani ba akan sukan wannan abun kai tsaye da sunan kana ba da kariya ne mawai sunna da bid'a. Wallahi dan Allah muna jira mu ga an yi mana maulidin da ya dace mai kyau wanda a ciki babu waɗannan bid'o'in, sai mu kwaikwaya daga gurin ku kawai. Muna jira mu gani daga gurin ku. Ko da so ɗaya ne ku yi wani nau'i ku ce wannan shine abin da ya dace kuna yin Maulidin Manzon Allah da shi, ga irin abin da ya dace kuna yi, ga irin abubuwan da ya dace ku bari, ga irin abubuwan da ya dace kuna nunawa, ga abin da ba za ku nuna ba, ga abin da ya dace da sunna, ga abin da ya dace da bid'a. Ku fito ku koya mana mu koya. Amma mun yi kunce ba mu iya ba, mun yi kunce bid'a ne, kuma duk duniya ta san dan manzon Allah muke yin wannan abin. Duk duniya sun sani dan manzon Allah muke yi. Mu shagaltar da lokacinmu, mu shagaltar da dukiyarmu, mu shagaltar da rayuwarmu, muna ambaton annabi. Wani lokacin kana ambatonsa kana kyarma, kana makyarkyata, kana kuka. Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi da yawa lokacin mauludi idan ana karanta ishiriniya ko diwani, Maulana Sheikh zaka ga yana kuka, mutane sama da ɗaruruwa sai sun yi ta yin kuka. Amma me yayi haka? Me yayi zafi? Ana maganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka sa wa mutane tsatsa a kwakwalwansu kana nuna musu wai abin da za a yi a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan abin sunansa bid'a, tare da ga kitatiman malaman musulunci na duniya ala ra'asihim Ibnu Taymiyyah. A gurinka ga Ibnu Taymiyyah yana nuna maka akwai lada a ciki, ga Ibnu Taymiyyah yana nuna maka wannan abu son annabi ne, ga Ibnu Taymiyyah yana ce maka la alal bid'i, Da shi shaiɗanin da ya zo yana cewa bid'a ne, kar a yi, haramun ne, ana kaza ana kaza, da Ibnu Taymiyyah wa za mu ɗauka? Maganan wa za mu ji? Maganan wa za mu auna? To wallahi kai ɗan izala, kai ɗan salafiyya, kai wanda kake bin waɗannan mutanen akan wannan ra'ayinsu, wallahi idan ka bi su yanzu kai ka ga dama. Mun baka hujja, mun baka dalili, mun baka hujja, mun ƙara maka hadda alakoru. Wallahi idan ka bi su akan wannan son zuciyan kai ka ga dama. Kuma mun yi alkawari ma Allah, za mu rushe wannan ginin tokan na izala tun daga sama sai mun rubta shi har ƙasa. Wallahi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kwantsa da ake sakawa a idan mutane domin a toshe musu martabobin manzon Allah, albarkan manzon Allah sai mun yaye shi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai an zo ranan da ɗan izala zai ji kunyan a ce baya Maulidin Manzon Allah, sai an zo wannan rana. Sai dai wanda dama kiyayya ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama, gaba ne da annabi, amma wanda yake bin izalan a fahimtar shi yana ganin yana bin sunna ne, albarkan annabi sai an zo ranan da zai yi barahasa da ita ta yi yamma yayi gabar, ya ce wallahi sai ya kama manzon Allah ya rabu da su. Ahasiduhu mut inna aishaka an kadu fa ha huwa fid dunya wa fid dini sayyidu daha shirka minhu al-mashrafi al-muhannadu wa rumhum rudainiyun wa sahmun musaddadu. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Allah Ubangiji ya sa mu mauludi lafiya. Daga ƙarshe ina nasiha ga 'yan uwa waɗanda da su ake zagayen muzahara a Najeriya da wajen Najeriya gaba ɗaya. Mu san cewa wannan abu da ake na mauludi ibada ne. Wannan da abu da ake na mauludi son annabi ne. Son annabi kuma shine ra'sul ibada. Wani yakan ce me yasa sai a Rabi'ul Awwal ne za a yi iya farin ciki da zuwan manzon Allah? Ba wai iya sai a Rabi'ul Awwal ba ne, a'a. Abin da yasa aka keɓance Rabi'ul Awwal ɗin, aka keɓance ranar aihuwarsa 12 ɗin, sabila da aikata aikin alkhairi a wani rana daga cikin ranaku masu falala, ladansa yakan nunnunku. Ladansa yakan nunnunku. Shi mauludi yana cikin ayyamullah, yana cikin ranakun da Ubangiji, yana cikin sha'airullah, yana cikin ranakun da ba a taɓa samun alkhairi ba tun da aka halicci duniya kaman wannan ranar. In dai har ka yadda annabi shine shugaban annabawa, ka yadda annabi shine shugaban duniya da lahira, to tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa saukar da wani alkhairi ba kamar ranan da annabi ya sauka ya dira a cikin wannan duniya. Duk wani silan alherin duniya yana da alaka da ranar Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba wai an alakanta farin cikin ne da iya rana ɗaya ba, a'a, duk ranakun duniya ranar maulidi ne a gurinmu, amma wannan rana tilo yana da wata daraja da wata maziyya wanda ba za mu mance da shi ba. In ya zago sai mun kuma nuna farin cikinmu da murnanmu da wannan rana. Ina kiran 'yan uwa, mu guji aikata abubuwan da zai jawo zage-zage ko ɓatanci, mu guji aikata abubuwan da Allah ya haramta, mu guji jinkirta sallah domin maulidi, mu guji cuɗanyan maza da mata, mu guji duk wani abin da zai jawo cece kuce tsakanin al'umma. Kasancewa duk abin da ka aikata ka ce na ba ma annabi ko na yi ma annabi, to wannan abun bai cancanta ka yi shi da wasa ko ka saka wargi a ciki ba. Annabi ba abun wasa ba ne, annabi ba abun wargi ba ne. Ka yi shi bi khalisil qalbi wa bi khalisin niyya, tacaccen niyya da tacaccen zuciya, domin annabi abin da ya cancanta a gurinka shine ka ba da ranka sadaukarwa ga shi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al-akfari ta'allaqat al-wuhushu bi azyalihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.